Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu iya cewa wata dambarwa ta tafi, amma fa ba ta ƙare ba. Domin dai a lokacin da wasu da yawa daga cikin jarumai da kuma wasu masoya Rahama Sadau ke faman taya ta murna na samun wato gwarzuwa wato ta jaruman Afirka mata. A lokaci guda kuma wannan ɗan gwagwarmayan nan mai rajin kare haƙƙin bil'adama wanda aka fi sani da Dr. Muhammad Lawan Gusau ya fa zo da wani ƙalubale wanda ya ce dama fa rigimarsu da Rahama Sadau na can can watannin baya ba fa ƙarewa ta yi ba, kawai dai maslaha aka yi da nufin ba za ta ƙara aikata wani abu da zai tashi hankalin al'ummar musulmi ba. Amma ba a ci Talata da Laraba ba sai ga Rahama Sadau ɗin ta ƙara aiwatar da wani abu. Abin da ya kira da cewa ko a ƙasashen Larabawa, kai ƙarshe ma ya buga misali da ƙasar Indiya, yanda ya lissafo jarumai da yawa daga Indiya wanda aka sha ba su irin kyaututtuka na gumaka amma suna ƙin karɓa saboda addininsu. Wasu da yawa daga cikinsu sun ce ba karramawa ce ba za su karɓa ba, amma fa sai an cire batun gunki a ciki domin addininsu bai lamunce da karɓar gunki ba. Ya ce dukkan wani ɗa na halak kuma mai kishin addininsa, kazalika mai kishin ƙasarsa ba zai karɓi kyauta na gunki ba da nufin wai karramawa. Amma Rahama Sadau ta rasa dukkan irin waɗannan ɗabi'u, shi saka ta karɓa take alfahari da shi kuma ta shigo da shi ƙasa Najeriya. Ya ce wannan abin Allah wadai ne, duba da yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya wajen yaƙi da kafiran Makka har ya rusa gumaka 313 a cikin Ka'aba. Amma sai ga shi an wayi gari abin da aka shafe tarihinsa shekaru wajen 1444, sai ga shi ita kuma ta zo tana so ta dawo da wannan batu. Ya ce lallai kam abin Allah wadai ne, amma fa ya danganta da yadda musulmai da al'umma suka kalli abin, domin shi ya kalli abin ne ta mahangar da ya dace kalle shi a matsayinsa na mai mu'amala da mutane na yau da kullum. Ya kuma aiko mana da saƙo na wata takarda da ya ce ya kamata mu karanta wa al'umma da kuma Rahama Sadau ɗin domin dai su shiga taitayinsu kan irin abubuwan da ta daɗe tana yi. Kazalika ya ce a karanta wannan saƙo kai tsaye ba tare da wata fargaba ba ga Rahama Sadau ɗin, wanda in kunne ya ji jiki ya tsira. Idan kuma ta ce lallai kam za ta ci gaba da aiwatar da irin wannan abu, to dama fa tsohuwar shari'a na nan, karkaɗe ta za a yi kawai a ɗora daga inda aka tsaya. Ga dai wasiƙar ta Muhammad Lawan Gusau ɗin. Cikin wasiƙar da Muhammad Lawan Gusau ɗin ya aiko mana, ga ta dai kamar haka za mu karanta. Ya fara da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hali zanen dutse." Ya ƙara da cewa, a yau mun tashi da wani mugun labari na yi ma wata jaruma mai suna Rahama Sadau kyautar gunki wanda 'yan fina-finan Amurka suka haɗu suka bata, kuma mun ji cewa har tana alfahari da taƙama da wannan kyautar gunkin. Ya ci gaba da cewa masu bibiyar fina-finai a kafafen sadarwa na zamani za su san wannan. Abin takaicin a nan shine hotunanta a baya ya kawo zazzafan muhawara a sanadin mutuncin fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wani ya ci akan hotunanta, wanda a dalilin haka ne wata makarantar Islamiyya a jihar Zamfara ta shigar da kokenta ga babban shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya domin a yi wa tufkar hanci. Daga bisani Rahama Sadau ta nemi alfarma da kuma afuwar al'umma, wato dai a gaban magabatanta kamar manya-manyan malamai da ni kaina da iyayenta da kuma yayanta da shauran masu faɗa aji, inda take sanar da cewa ta ba da haƙuri kuma hakan ba zai ƙara faruwa ba, kuma ta fito kafar sadarwa ta zamani ta ƙara aika irin wannan saƙo domin dai al'umma su san ta tuba. Wannan kyautar gunki da aka bata haƙiƙa ba mai mamaki ba, domin dai mun san za a rina inda ya Rahama Sadau ce. Ya ƙara da cewa a cikin dai wasiƙar tashi akwai fitattu kuma jarumai a ƙasar Indiya Wanda suka yi tir da irin wannan kyautar da aka ba su a lokacin rayuwarsu, wasu daga cikinsu kamar su marigayiya Lata Mangeshkar da kuma Amir Khan da kuma Kangana Ranaut da Imran Khan ɗan ƙasar Pakistan kuma shahararren ɗan wasan ƙwallon gora wato hockey, saboda irin aƙidarsu da kuma son su da addininsu. Mu a matsayinmu na musulmai mun san a tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekaru 13 yana ƙoƙarin shiga garin Madina domin yin watsi da gumaka, sai a shekara ta 14 wato dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama da galaba har ya shiga garin Makka, wato dai ya yi facali da gumakan nan, bayan kuma an samu sulhu a tsakani. To Rahama Sadau ta sani dama cewa wato akwai jiƙaƙƙiya a ƙasa, wato dai akwai wani batun wanda dama ba ƙarewa ya ba, kawai dai ya lafa ne saboda sulhu an ce alkhairi ne. To yanzu ba wani abu da za mu iya zaɓa a karan kanmu face ba mu da zaɓi da mu garzaya kotu domin bin haƙƙin musulmai da kuma yara masu tasowa, domin tamkar ana nuna musu cewa gumaka na da wata daraja da fa'ida ne, kuma mu mun san babu wata daraja ga gumaka kuma babu wani alfanu ga gumaka face ɓata mabayyaniya. An ce dai dama wato mai hali baya fasawa, kuma dai hali a koda yaushe zanen dutse ne, da haka Rahama Sadau ba za ta taɓa fasa halinta ba. Allah ka shirye mu, ka shiryar mana da zuri'a, ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Ku jira mu, akwai shauran saƙo, wannan dai a taƙaice kenan, domin wannan shafi ne na farko. Domin dai yanzu mun riga mun fara tuntuɓar yadda za mu ƙara shigar da ƙara wato zuwa ga kotu domin a karkaɗe tsohon fayil ɗin Rahama Sadau tunda dai bata daddara ba. A cewar ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau.